Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, da fatan kuna ganin wannan abun farin ciki da ya samu a Nijar, wanda yana da muhimmanci mu fito mu nuna jin daɗinmu da nuna ma gwamnatinmu farin ciki game da wannan ayyuka da suke, domin gwamnatin nan tana ƙoƙari na musamman, tana aiki tuƙuru wajen ganin ɗan Nijar ya samu abin da ake ce ma ingantattar rayuwa. Wannan dai da kuke gani, ‘yan uwa, wannan cikin jihar Agadez ne. Wannan cikin jihar Agadez ne, wannan abin da ya shafi alkama. Alkama, idan ‘yan uwa ba su mance ba, alkama ita ce da ita ce ake abubuwa da dama. Ana iya amfani da dussarta, ana iya amfani a yanda dai ka san ana yi da hatsi, ana yin sha'ir ɗinta, ana yin dukka abubuwa dai kala-kala. Kaga alkama da ita ake burodi, da ita ake kamar gurasa, saboda su ne in aka maida gari, kuma garin ne ake ɗauka wanda ake kiran shi da farina, shi ne ake ɗauka sai a je a sarrafa da a yi abubuwan nan da suke. Yanzu farina, idan kuka kalla abin da ya shafi Nijar, farina yana da tsada sosai. Ba komai ya kawo mana hakan ba, rashin irin wannan gandarin na alkama. Kuma bayan gandarin, yanzu gwamnati tana nan da yardar Allah za ta tanadi abubuwan da ya shafi za a niƙe ita alkamar, a sussuka ta kenan. Bayan an sussuka ta, insha Allahu kuma za a maida ta gari ta koma garin fulawa, yanda kuke ganin fulawa ƙasashe na maƙwabta sai an saci hanya a shigo mana da fulawa. To da yardar Allah za mu amfani da fulawar mu. Yana da kyau ‘yan uwa su gane, duk lokacin da aka ce an yi abu na ƙasa, to yana da kyau tahiya komai a hankali take tahiya daidai. Yana da kyau ‘yan uwa, duk yanda aka yi abu na ƙasa, duk yanda kake ba ƙasarka gudunmawa, yana da kyau to abun nan ka ɗauke shi ka yi aiki da shi. Kar ka ɗauka cewa a'a, ai bai zama ingantacce ba, ka fi buƙatar na wani na wata ƙasa da sauransu. To kowace ƙasar da haka ta fara, dole sai ka nuna soyayya ga abin da kake yi kamun har ya kai matsayin da za ka gani shi ma ya zamo abun koyi, abun buga misali a duniya. Amma in ka ce ba za ka so naka ba don ganin na wani, to har abada ba za a taɓa cin nasara a cikin rayuwa ba. Yana da kyau ‘yan uwa ‘yan Nijar mu riƙa fitowa muna nuna jin daɗinmu, muna nuna farin cikinmu, muna nuna jinjina zuwa ga waɗannan gwamnati. Gaskiya gwamnati tana ƙoƙari sosai, musamman gubernar na Agadez, shi ma kanshi ya yi ƙoƙari sosai. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, dukkansu gabaki ɗaya, da gwamnatin da duka mambobin wanda suke kula da abubuwan da ya shafi duk wani abu na kawo ma ƙasar mu ci gaba. Muna jinjina musu kuma muna ba su goyon baya. Don haka aka ce yanzu, ‘yan uwa, ba maganar ƙabilanci ake ba, maganar ta a gina ƙasa ake. Wasu sun koma kote suna maganganun ƙabilanci. To maganar ƙabilanci ba ta da wani amfani. Yana da kyau mu yi aiki tuƙuru domin kawo ma ƙasar mu ci gaba. Don haka Allah ya taimake mu.